Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na ɗan gajeren lokaci. Kuma kamar yadda muka sanar da ku, a wannan lokaci zai zamto mun buɗe layi domin amsa kiran ku. Kuma kafin mu je ga amsa kiran ku, insha Allah za mu je ga saƙonnin da aka turo mana ta hanyar WhatsApp. Akwai saƙo na farko daga Malam Ibrahim Ayuba, yake cewa assalamu alaikum Wilaya, Allah ya ƙaro muku haƙuri da juriya akan wannan babban aiki da kuke yi na tunatar da al'umma haƙiƙanin saƙo da aka aiko manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi. Daga Ibrahim Ayuba na Buka, yani wannan Funtuwa kenan. To sannan akwai Malam Muhammad Ibrahim yake cewa Wilaya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara ƙarfafa ku. To muna godiya, kuma Allah ta'ala ya kuma ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Na'am. Sannan kuma akwai Mujahada ko wane ne? Na Mujahada yake cewa Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma muna jin daɗi da shi wannan bayani da malam yake gabatar mana baki ɗaya. Na'am. Yake cewa sai Hajji Habbat yake cewa assalamu alaikum Wilaya, Alwilaya, Allah ya ƙara tabbatar da dugaduganku bisa wanga aiki da kuke yi na alkhairi, Allah ta'ala ya saka da alkhairi baki ɗaya. To insha Allah muna nan dai muna sauraron saƙonni da gare ku. Na'am. Na'am, sai malam na'am, sai Malam Abdullahi Lawal Kamfani Funtuwa yake cewa assalamu alaikum, gaskiya muna jin daɗin shirin nan, Allah ta'ala ya ƙara taimaka muku, Allah ya ƙara ma Malam Muhammad Darul Hikima, da ma'ana ya bashi sabati ya kuma ƙara gaggauta ƙwato mana jagoranmu. Sannan kuma akwai Malam Adamu Muhammad Azare yake cewa Alwilaya, ina miƙa saƙon gaisuwa ga su malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan kuma akwai Malama Fatima Bashir Imam take cewa Alwilaya, muna yi ma babban baƙonmu barka da ƙoƙari, kuma Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To mu ma kuma muna godiya sosai da irin waɗannan saƙonni da kuke turo mana, mu ma muna cewa Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya bar zumunci. Sannan akwai Malam Nazifi Ibrahim, shi ma da ya daɗa turo saƙon nashi dai yake cewa muna yi ma malam, ma'ana ko muna yi muku fatan alkhairi bisa ƙoƙarin da kuke yi, Allah ya gaggauta fito mana da jagoranmu. To insha Allah kafin mu je ga ma'ana saƙo na gaba, za mu je ga amsa kiran Malam Abdullahi. Na Malam Haruna daga Zaria. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To Malam Haruna, barkanmu da warhaka.
Ina ma Wilaya fatan alkhairi da Malam Darul Hikima, Allah shi karo hikimomi masu ɗimbin yawa.
Amin, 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 amin.
Mu a ci gaba da ƙoƙari da Allah. Allah ya kare ba mu ikon gaza, kuma Allah ka isan mana daga masu zalunci.
Amin, Amin, amin.
Ina maka fatan alkhairi da fatan Allah ya sa tashi lafiya.
Amin, amin. To mu ma muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah sai sako daga Malam Yusuf Adamu Yusuf, Rijiyar Lemo, Fage, Kano, Najeriya, yake cewa ina gaida Sheikh Darul Hikima da fatan Allah ta'ala ya ƙara basira, domin muna jin daɗin wannan bahasi naku mai albarka. Allah ta'ala ya ƙaro ɗimbin ma'ana hikima. To insha Allah muna dai godiya sosai, kuma muna jin daɗin waɗannan saƙonni da kuke turo mana na gaisuwa kuma da na shawarwari. Allah ta'ala ya ƙara barin zumunci tsakaninmu da ku baki ɗaya. To sannan akwai Malam Zulfikar Hamis Kabo yake cewa assalamu alaikum. To yake cewa Shafi'u, barka da ƙoƙari, muna yi wa babban bako barka da ƙoƙari da fatan Allah ta'ala ya maida shi gida lafiya. Sako daga Abu Muhammad wa Ali Kabo. Allah ta'ala ya saka da alkhairi baki ɗaya. To insha Allah za mu je ga kira na gaba, Malam Hamza Tela. Assalamu alaikum. Malam Hamza.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Hamza, barkanmu da warhaka.
Allah jikan malam, ina godiya ga al'amuran da ke tafiya na yau da gobe da kullum haka. Wa alaikum salam.
To insha Allah Malam Hamza muna godiya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To insha Allah muna nan dai muna sauraron saƙonni daga gare ku baki ɗaya. Sannan akwai Isa na Na'am, to insha Allah Ahmadu Caji.
Karatu yanzu Allah ya saka mai da alkhairi.
Na'am, to insha Allah muna godiya sosai.
Allah ya kwato muna malamin mu, jagoran mu Ibrahim Zakzaki.
Amin amin.
Shi da malama.
Amin amin. To insha Allah.
Kuma ina fatan alheri, Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin amin.
Gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. To muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan akwai sako na gaba daga Malam Isa Gali, yake cewa ina yi wa malam barka da zuwa, Allah ya karo basira, sannan kuma da Shafi'u Allah ya ƙara ƙoƙari wajen gabatar da wayannan program na wayar da kan al'umma. To mu muna godiya, muna ƙara miƙa godiyanmu gare ku baki ɗaya. To insha Allah kamar na to insha Allah Malam Alhaji daga Jos. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkamu da warhaka.
Ina malam barka da zuwa wannan albarka.
Na'am, To insha Allah malam na jin ku.
Ina kuma miƙa godiya ta musamman ga jagoranmu, imamu Sheikh Ibrahim Zakzaky, Allah kai shi lafiya.
Na'am, Allah.
Wannan tasha ta mai albarka, Allah ƙara ɗauka ta.
Amin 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 amin.
Fatan malam Allah kai shi gida lafiya.
Amin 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 amin.
Na gode, Allah tabbata.
Amin amin. Muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To sai sako da muke da shi. Na'am, to insha Allah Muhammad Sani daga Jos. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Malam Muhammad Sani.
Assalamu rahmatullah.
To barkanmu da warhaka. Amin amin. To insha Allah muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya ƙara barin zumunci tsakaninmu da ku. To insha Allah akwai Malam Awwal daga Jigawa. Assalamu alaikum Malam Awwal. To insha Allah wannan zai zama ta yanke kenan dai. To insha Allah sako na gaba da muke da shi shine na Malam Ibrahim daga unguwan Bawa Saminaka, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, muna ma babban bakonmu yani barka da warhaka da kuma faɗakar da mu, Allah ya saka da alkhairi ya kuma ya kuɓutar mana da jagoranmu wato Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah, yake cewa daga Ibrahim Saminaka. To Malam Ibrahim, to insha Allah Malam Awwal daga Jigawa. Assalamu alaikum Malam Awwal. Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Awwal, barkanmu da warhaka.
Barka da warhaka, an yi ni lafiya?
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Eh, muna ji Malam Awwal, muna ji.
Yawa, tare ina ma da cewa fatan alkhairi.
Na'am, to muna godiya sosai.
Yawa, barka ne.
Muna godiya sosai, yana jin ku.
Muna ji.
Yawa, muna malam da cewa fatan alkhairi.
Na'am.
Gode.
To insha Allah muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka.
To madalla, alhamdulillah, to Allah saka alkhairi.
Amin amin, muna godiya sosai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma muna ƙara godiya dai gare ku baki da. To insha Allah akwai Malam Awwal daga Katsina. Assalamu alaikum Malam Awwal. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Awwal, barkanmu da warhaka.
Ba Awwal ba, Abubakar ne.
Ok, to na Malam Abubakar, afwan.
Barka, ina gaida malam.
To insha Allah malam na jin.
Muna ansawa, shukran.
Barka da Allah, ina da tambaya.
Na'am.
To bismillah.
To da Allah tambayar da nake da ita dangane da hadisan da malam ya karanto.
Na'am.
Waɗanda suka shahi taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lam tadillu.
Na'am.
Kitabullahi wa itrati.
Na'am.
To tambaya ta anan.
Jayyid.
Wato wannan hadisin na taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lam tadillu.
Na'am.
Kitabullahi wa itrati.
Na'am.
Shin hujja ce ta cewa wanda bai cikin itrati a soke shi?
Jayyid.
Ko da yana da kusanci da manzon Allah? Saboda su ahlus sunna ba su inkari, sun ma ruwaito wa'annan hadisan da dama.
Na'am. Jayyid.
Uzakkirukum Allah fi ahli baiti da sauransu.
Jayyid.
Kuma malamai da dama suka yi bayanin cewa wannan ma yana nuna cewa Ahlul Bait ba za su yi shugabanci ba, saboda in ka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kula da kaza, ku kula da kaza, to yawanci wanda za a shugabanta shi ake cewa a kula da shi, wanda zai shugabanci ba shi za a ce kuma gashi nan a kula da shi ba.
Jayyid.
To ta yaya kuma wannan? Sannan in aka ce su Ahlul Bait kaɗai za su yi shugabanci, to kamar yanzu tun da babu wani imami wanda ke bisa doron ƙasa yanzu, to wa'an al'ummar musulmi wa zai shugabance su kenan?
To insha Allah.
In an ce wa'annan wa'anda manzon Allah ya ce su za su shugabanci.
Na'am.
Su za su shugabanci. Ina fatan malam yana jin
Na ji, na ji, na ji.
To insha Allah muna godiya sosai, kuma insha Allah malam zai zamto ya amsa muku wannan tambaya insha Allah. Kun ji tambayan da yake haka.
Na ji, na ji.
Na'am, to insha Allah.
Ina fatan kada kira ko an kira ba wanda suka kira hankuri.
Jayyid. Na'am.
Da farko tambayan shi na farko cewa shi abin da ya fahimci cikin wannan hadisi cewa su Ahlul Bait ba su shugabanci.
Jayyid. Eh, na'am.
Kuma da farko kafin wannan, shin wannan yana nuna cewa wannan koda yana da kusanci da annabi in bai kasance cikin sakalain ba?
To insha Allah an riga an ɗauka, akwai Malam Sabiu mai fata, zai zama dai shine na ƙarshe insha Allah. Na'am.
Tambayan shi yana da muhimmanci.
Jayyid. Malam Sabiu, barkamu da warhaka.
A barka ka da ina wurin ku?
To sannun ku dai.
Alhamdulillah.
Hello, kuna tare da ni?
Eh, muna tare da ku, muna jin ku, bismillah.
Ta a kai maka lawo, ina tambaya ne.
Na'am.
Jayyid, na'am.
A hello?
Eh, muna ji, muna ji, bismillah, bismillah.
To malam, an waye gari yanzu kawunan musulmai sun rarraba.
Sahih.
Hello?
Eh, muna ji, muna ji.
Na muna jin ka. Izance, muna jin ka.
To Allah ga wata malam, Allah ya bayani a cikin Qur'ani cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Na'am, haka yake.
To yanzu an waye gari a idan matsala ta samu dan Shi'a sai dan Izala ko dan dariƙa ga cewa abin nan bai shafe shi ba.
Na'am.
Hello, kuna tare da ni ko?
Eh, muna jin.
Na, muna tare da ka, muna jin ka ƙwarai.
To malam, ita tambayar da nake so shine wani yunkuri ne malaman duniya ke yi wurin ganin cewa hankalin al'ummar musulmi kansu ya haɗe wuri guda domin a fuskanci kafircin duniya.
To jayyid, na'am.
Saboda kafircin duniya bai rarrabe dan ɗariƙa da ɗan Izala da ɗan Shi'a.
Na gode.
Sosai kam. Na'am.
Na gode.
Jayyid.
Shine tambaya na, malam.
Na'am, insha Allah.
Hope. Na'am.
To insha Allah wannan zai zama shine dai kiran mu na ƙarshe.
Saboda mu bada tambayan bin duka suna da muhimmanci.
Na'am. Jayyid, na'am.
Na ji masu kallon mu suka samu jawabin wannan tambaya, alhamdulillah mun samu fa'ida.
Na'am.
Da farko wannan bai nuna cewa masalan wannan suke da danganci da ma'aiki sallallahu In ba su cikin wannan a musu suka ko wannan auna baka.
alaihi wa sallam.
In abin da yake son ya fada ne shine mai iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa bitahdid war mu'minai Aisha. La, mu ba wannan muke zance ba. Abinda ake yi ne shine mai ana fada mai yawa kana ne. Wannan bai nuna mai zagi ko wani abu haka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan abin da yake son so ina ji yayi haka.
Na'am.
Wannan abin da yake fada ba abin da yake nufi kenan ba, abin da muke kira zuwa gare shi ba kenan.
Gaskiya ne.
Saboda su matan ma'aiki ya kamata a kare mai haramcinsu.
Gaskiya ne.
Na'am, abinda wasu suka aikata a cikinsu in aka zo tarihi ana fada, wannan babu laifi, saboda malum masu rubuta ne suka ajiye.
Gaskiya ne.
Sa'an nan tambaya na biyu ko zancensa na biyu cewa su Ahlul Bait, zancen ga da annabi ke bai nuna cewa me su ne khalifofi.
Na'am.
Yani wannan shi ke su ba su zama mai shagabanni. Ina son dan uwa ya yi tadabburi saboda mu kare karanto sigogin wannan hadisin ba.
Na'am.
Me zai fada ga wannan hadisi? Na je muka koma cikin Kitabu Sunna.
Na'am.
Ina fatan yan wasu haskaka wannan littafi, Kitabu Sunna lil Hafiz Abi Bakar Amr Bin Abi Asim ومعه ظلال الجنة في تخريج السنة بقلم محمد ناصر الدين الباني.
Na'am. Na'am.
A shafi na 643.
Na'am.
Ruwaya yana soma ruwaya na 1500 da 46.
Jayyid. Na'am.
Da afwan, 48.
Na'am.
Hal inda yake cewa an Zaid bin Thabit yarfa'uhu qala inni qad taraktu fikum al-khalifataini.
Gaskiya.
Akwai zancen da yafi wannan?
A gaskiya wadih.
Khalifataini.
Sosai kam.
Kitab Allah wa itrati innahuma lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd.
To gashi dai ya ambata da wannan siga din ta yanda za a Gaskiya.
Khalifataini. To me kuke so? Wa kuma wani tawili za a yi?
Gaskiya.
Sai sa mun nanana ta wannan zancen. Ban san abin da annabi zai gaya da al'umma su fahimci cewa Ahlul Bait su ne khalifofi bayan sa ba.
Gaskiya.
Taraktu fikum khalifatayn.
Wannan dai wadihan yani.
Wadihan.
Gaskiya.
Gabanin haka turran da aka fara wa anzir ashirataka al-aqrabin, annabi ya ishara zuwa ga Imamu Ali.
Aqrabin. Hadisi.
Hadha akhi wa khalifati. Duka ba fahimci ba, sai dai wannan aka ce wai ba da sallah waje ne khalifa.
Gaskiya.
Wannan masdari na dai kenan.
Na'am.
Saboda in takaita wannan siga, kuma in kana so wannan kuma hadisi ka koma cikin yan wasu haskaka min wannan littafi.
Na'am.
Sahihul Jami'u Saghir wa ziyadatihi.
Jayyid.
Ta'alif Muhammad Nasiruddin Albani.
Albani.
Yani Albani ya sahaha wannan hadisi.
Jayyid.
Hadisi na 2400 da 57.
Na'am.
Inni tarikun fikum khalifataini. Kitab Allah hablum mamdudun ma bayna as-samai wal ard wa itrati ahla baiti.
Jayyid.
Al'umma, me kuke so annabi ya gaya muku? Kusan Ahlul Bait su ne khalifofi bayan sa.
Gaskiya ne sosai.
Na'am, an yi abin da aka yi ne aka me babar sun zama khalif.
Aka ɓoye su Sosai.
Na'am, mun yi zance, mun bayyana mun bambanta makamin na khilafa.
Gaskiya ne.
Wannan khilafa siyasiya me aka hana su.
Zahiran da ake abin nan.
Shine khilafa siyasiya aka hana su, amma khilafa ilahiyya wa khilafa asma'iyya wal khilafa shar'iyya ba hana su ba, ba wanne isa me ya hana su wannan.
Tana nan thabita. Gaskiya ne.
Wannan khilafa siyasiya aka hana su. A ta wurin siyasa ma wurin su ake komawa su hallin mushkila.
Sosai haka yake.
Wannan zan zo yi bayani kan wannan hadisi. Masdarai da ke hannuna suka yi zance inni tarikun fikum khalifatain daidai 19.
Na'am.
Duka kuma na malumman sunna.
Gaskiya.
Sai sa muke kake kuma zanga nan da son zuciya ne kawai.
Gaskiya.
Malam, wan me zaka ce kuma ka ce annabi nuna cewa su khalifofi ne?
Gaskiya.
Kamar yadda za mu zo mu yi zance, ban son wai nastabiqul abhath.
Na'am.
Mun zo mu yi zancen me al-khulafa min ba'di ithna ashar.
Isna ashara. Na'am.
Zaka ga wadihan wa annabi su wani ke nuna su ne khalifofi.
Gaskiya.
Su ne wayannan.
Gaskiya.
Duna siwahu. Sabili da bai zama wanne yake ba malami ba, abu ya zo ya je ya tambi wani ya zo ya zama na makamin annabi.
Ina wane mutum.
Mu takaita a nan, za mu zo mu yi bayanin sa.
Na'am.
Idan muka dawo yau, wane ne mai khalifan ma'aiki?
Kamar yadda ya ce in ya tabbata hakan to yau babu wani.
Yau wane ne khalifan ma'aiki?
Na'am.
Ma dama annabi ya ce inni tarikun fikum athqalai kitab Allah wa itrati ahli baiti wa innahuma lan yaftariqa.
Gaskiya ne.
To nan ne In ka je wurin sunna ba su da halli.
Ilal abad.
Annabi ya ce lan yaftariqa, to in na shike yau?
Gaskiya. So ba.
Ba jawabi. Wurin wa suke da wannan jawabi? Ahlul Bait.
Sosai kam.
Mabiyan Ahlul Bait shine mu muna da imani Imam Mahdi yana raye.
Yana nan.
Amma tambaya ne, khalifa ba ganin shi, bai horo, bai hani, mushkila. Shi tunanin su an ce khalifa shine me kawai yayi horo yayi hani.
Suna tare
La, wannan khilafanci da annabi ke zance, khalifan da ke tare da Qur'ani, Qur'ani na tare da shi, abubuwan da yake yi, ayyukan da yake, ba yayi horo yayi hani kawai ba.
Ba wannan ba ne.
La, dole ne a samu wannan khalifa a ban kasa. Kamar yadda muka zo za mu yi zance, muka zo kan Ba yiwuwa Allah ya bar kasa ba wannan khalifa.
Kasa ba ta taɓa tsayuwa in babu.
Sabili da me? In faidin Allah ya saukowa zai anshi wannan faidi?
Gaskiya.
Dole a samu wannan khalifa.
Sai dai kawai an tashi kiyama.
Wani lokaci yana nan zahiran, wani lokaci ba shi nan. Kamar muka koma mai wazan nun, Annabi Yunus, lokacin da yake Cikin kifi, ba annabi ba ne?
yana cikin kifi. Annabi ne.
Annabi ne, amma ba shi cikin mutane, amma suna cin amfaninsa, suna cin albarkacinsa.
Sosai kam.
To muka zo za mu yi zancen Mahdawiya, duka mun yi wannan zance. Sabili da haka, dan uwa, har wa yau akwai ɗaya mai cikin wannan thakalain.
Lallai kam.
Kamar yadda Annabi ya yi zance, baya tashi.
Sosai.
Na'am, ba shi mai hili, amma yana nan raye.
Gaskiya.
Zancen da dan uwa ya yi.
Na Malam Sabiu.
Eh, Malam Sabiu yana da matukan muhimmanci. Malam Sabiu, ina ji inda ka bi wannan shirin namu, farkon ran da muka fara wannan shiri, na yi bayanin hadafin da ya sami muka fara wannan shiri. Yau ya kai al'umma Annabi, awwalan su yi ma Annabi adalci, su yi ma Annabi gaskiya, su mutunta Annabi, su gaya ma al'umma gaskiya.
Gaskiya. Gaskiya.
To magana ya kare a duniyar musulunci. Amma in ba yi wannan ba, akwai mai mataki na biyu, shine mai ka riƙa akidanka.
Riƙe nawa.
Kana faɗin la ilaha illallah, na fadan la ilaha illallah, Zaidu yana fada, Amur yana fada, Bakar yana fada.
Sosai kam.
Mu bar wannan la ilaha illallah ya hada mu ame mu yi abin nan muka hadu da kahurai, so mu zamna lahiya. Kiyama ba kai za ka min hisabi ba.
Gaskiya ne.
Wannan abin da Annabi ya ce, idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to a zamna lafiya ne.
Gaskiya ne.
To wannan abin da muke kira kenan. Amma wani shi ya ce in baka bi nashi ba, to ba za a zamna lahiya ba.
Shikenan ne. Babban matsalar da ake samu kenan.
Sai ka same shi ya ga musulmi yana faɗan la ilaha illallah, amma ya je ya sa masa bam.
Sosai.
Amma inda zai je ya sa bamfin masallacin, wallahi la Allah akwai gida akwai wurin lalaci, ana sai da bam mai bai zuwa wurin ya sa.
Bai je ya sa.
To nan ne muke ƙoƙari, insha Allah wani shiri da za mu kawo, mu Afirka akan lishai al'ummu mu su fahimci ina wannan akida ta fito.
Gaskiya.
Wannan ba akidan ma'aiki ba ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabili da me? Idan su yau wayansu suna son su dora mutane kan wannan akida tilas, sabili da me? Loman da suke samu.
Wannan kiyaye wannan.
To ya kamata me mu kiyaye al'umman mu gobe.
Gaskiya.
Matasa da za su tashi su fahimci cewa a'a, al'umman Annabi ya kamata mai azamna lafiya.
Na'am. To insha Allah, gafata malam, sakamakon lokaci ya ƙare.
Ina fatan dan uwa ya fahimci wannan zancen da muka yi.
Na'am, to
Insha Allah za mu kara bayani akan wannan zance.
To insha Allah muna miƙa godiyarmu ga malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sannan kuma muna baiwa masu kallon mu haƙuri sakamakon karanci na lokaci haka wajen amsa abin nan tambayoyinsu da kuma kiraye-kirayensu da kuma saƙonni da ake turo mana ta wasu. To muna ba da haƙuri cewa sai a kasance da mu a sati mai zuwa domin jin ci gaba da shi wannan shiri. A wannan lokaci ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.